Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda, to alhamdulillah, sanadin wannan taimako na buɗe islamiyoyi sai ga abubuwa da yawan gaske sun canza salo. Tarbiyyar matasan da kula da tarbiyyar ƙannensu, biyayyarsu ga iyayensu da ma dattijai na sama da su. Lallai ilimin addini haske ne, kuma shi ma da za a tsaya ma matasan ƙasar nan, sai mun samu sauƙin wasu abubuwan da kuma gyararrakin gidajen aurenmu da suke da rauni yanzu. Ba ku tambaye ni labarin Zee ba. Tunda ta samu lambarsa ta fara addabarsa da yawan message, yana gani amma bai taɓa mai da hankalinsa ba. Ya sha kuma shiga Bayero ta zo ta gaishe shi. Ba wani sakar mata fuska yake ba, amma hakan bai sa ta gaji da bibiyarsa ba. Da yake wahala bata ishi Zee ba, kusan shekara 3 kenan tana ta ƙoƙarin yaɗa manufarta. Duk da tana da ɗimbin samari masu son ta, amma ita zuciyarta uncle take so. Zuwa yanzu kuma yakan ɗaga waya idan ta kira shi. Shi ba ƙaramin yaro ba ne ba, shi yasa bai taɓa hantarar ta ba lokacin. Shi yasa bai taɓa hantarar ta ba ko cin mutuncinta. Da wannan damar Zee take amfani tana kuma cusa kanta gare shi. Duk abin da ke faruwa Amatullah ba ta taɓa ritsa su ba, balle kuma su Anisa da ke gida. Zuwa kuma lokacin Zee ta san Amatullah matar uncle ce, har ma yana da wasu matan. Amma duk da haka ba ta ji son sa ya ragu a ranta ba ko kaɗan. Ni dai na ce hmm. Yau ta kama Alhamis, girkin Fatima ne kuma. Kusan 5 p.m. Uncle ya kira Amatullah tana asibiti. Cikin kwantar da murya ta masa sallama, ya amsa cike da shauƙi. Ta marairaice muryar tamkar za ta yi masa kuka. "Uncle, yau na yi tuɓus saboda gajiya." "Ayya my heartbeat, sorry kin ji? Gashi ba ni da damar miki tausa yau, saboda ni mai tsada ne a gare ki." Kukan shagwaɓa ta saka masa tana bubbuga ƙafa da faɗin, "Haka ma za ka ce ko? Shi kenan mun yi ma faɗa, babu ruwana da kai daga yau. Kuma wallahi ni ma na maka tsada. Yau har ma sati 2." Aisha da Faiza suka tsaya kallon ikon Allah, ita kam ta ma manta da su a wajen. Daga can uncle ya ce, "Rufa min asiri my best, wasa fa nake miki, ni mai arha ne ko da yaushe a gare ki. Sati 2, ai kafin ki gama fushin na tafasa na ƙone a tukunya. Gara ma ka tafasa, ni kar ma ka sake kira na sai an jima. Please my best, na tuba. Bara ma na zo da kaina na ɗauke ki idan kin gama. Ai ni ko ka zo ba zan bi ka ba, Aisha zan bi wajen inna ni zan kwana ma. Wayyo baby na, kina so na miki kuka kenan? Ko da yake ni ma sai na kwana a tsohon ɗakin Jabir. Anty Fatun fa sai na ce mata ke ce kika ja ni." Dariya Amatullah ta ƙyalƙyale da shi ta ce, "Allah ya shirye ka uncle, ni dai babu ruwana wallahi." "Ni ma ai babu ruwana ɗin. Yanzu kin gama na zo mu wuce dan ina kusa da asibitin ku." "Wai da gaske?" "I mana, na zo wajen wani ne." "To sai ka zo, ina jiran ka." "Okay baby na, sai na zo." Daga haka suka yanke wayar. Aisha da Faiza suka saki baki suna kallon ta. Suka ce, "Lallai baby kina wuta fa, lamarin naku yana ba da citta wallahi." Fartai da idanu ta ce, "Yaran ku babies?" "Fari tas," cewar Aisha. Faiza ta ce, "Ni wallahi shekara 4 da ya wuce aka ce min Amatullah za ta zama haka, zan ƙaryata fa. Ni yanzu ma malamar taki kin fi ni gogewa a harkar." Amatullah da Aisha suka saka dariya. Aisha ta ce, "Mu ma dai Allah ka ba mu mijin nan mu shiga daga ciki." "Amin baby, amma wallahi ki ba mu Dr. Yazid dama. Gayen nan yana son ki over amma kina ta yankwana shi." "Ba haka ba ne Ama, wallahi ina jin tsoron kishiya ne, kuma matarsa an ce ba ta da kirki." "Ke 'yan mata, kar rashin kirkinta ya dame ki wallahi. Ki ba da kai bori ya hau kawai, za mu bi da ita ne ta yi mubaya'ar zaman lafiyar dole. Ba ki ga Anty Anisar gidanmu yanzu ta yi sanyi ba? Ai yau da gobe ta wuce wasa." "Wallahi gaskiyarki Amatullah, amaryarmu tun da ta ji mijinmu na neman ta huɗu ta kama kanta. Uwar gida kam ai dama ta yi sanyi tuni wallahi. Ai yanzu an daina yayin kishin hauka, kowa ta tafi ta ake yi. To shikenan, ku bari dai zan ma inna ni maganar da uncle. Yanda suka ce sai mu ƙara tattaunawa.
Ama, ki ɗan fara ma uncle maganar. Ok, Allah ya tabbatar mana da alkhairi to. A tare suka amsa da amin. Suna ‘yar hirarsu har uncle ya iso. Bayan sun je sun gaida shi, Ama ta musu sallama ta shiga mota. Uncle ya ce, "Aisha, ke ba gida za ki je ba ne?" "Gida zan je uncle, za mu samu Napep yanzu insha Allah. Ku shigo to na kai ku bakin asibitin. Dan time ɗin shan ruwa ya kusa. Sai an jima zan shigo gidan. Idan kuma za ki bi mu to." Da sauri Amatullah ta kyafta mata ido wai ta ce i. Murmushi Aisha dai ta ce, "To uncle." Bayan suka shiga, a wajen asibiti Fa'iza ta shiga Napep ya biya kuɗin sannan ya nufi gida da Sa'ama. Motar ta yi shiru, uncle na ta tuƙinsa, Amatullah da Aisha suna ɗan hira jefi-jefi a kan aikin yau ɗin. Uncle na jin su amma bai ce komai ba har suka isa gida ana kiraye-kirayen magriba. Fatima ta fito cikin kwalliya da ɗokin tarbar mijinta amma sai ta ci karo da Sa'ama na fitowa a motar ita da Aisha. Kallon su kawai dai bata ce komai ba amma ta ji zafi a zuciyarta. Shi kansa uncle ya kula bata ji daɗi ba don fuskarta ta nuna hakan. Su Amatullah kam ko a kwalar rigarsu gaishe ta suka yi suka shige ciki abinsu suka bar ta da mijinta. Cikin fara'a ya tarbe ta ya fito yana faɗin, "Yara fa maiti ba su dawo ba su da mominsu?" Fara'arsa ya rage yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ni fa bana son irin wannan rayuwar, shi yasa ban son wani birthday ɗin banzan nan. An kira magariba amma suna gidan mutane? Ka yi haƙuri, wallahi na san ita ma hankalinta na gida. Bai ce komai ba ya miƙa mata wayoyinsa, "Bara na je na yi sallah ne." Ta ce, "A dawo lafiya." Ciki ta koma abinta, bata ji motsin su Amatullah ba ta shige ɓangarenta. Don gaskiya ta ji haushin ganin Amatullah da Uncle tare. Ga yarinyar nan da ta fara zargin ko dai mijinsu son ta yake yi. Yo haka kawai don yarinya ta musulunta sai a maida ta tamkar wata jininsu? Na ce, kar dai kishi ya rufe miki ido Fatima. Su Amatullah ma ba su san tana yi ba, don suna shiga Aisha ta shiga wanka. Amatullah ta zauna tana sauke numfashi da jiran fitowarta ita ma ta samu ta yi. Don tana ma fashin sallah ne shi yasa Aisha ta fara shiga don ta samu damar yin sallah a kan lokaci. Har Uncle ya dawo sallar Magrib Anisa da yara ba su dawo ba. Ransa fa ya fara ɓaci. Baya son shirme irin wannan. Yanzu ma an fi ƙarfinsa ne. Wai ɗiyar su Shehu ce ke birthday ɗin cika shekara 2. Shi ne Anisa ta kai su. Don Amatullah ba ta nan. Ita kuma ya kamata ta je ɗin tunda ita ce ƙarama. Kuma kamar ma za a iya cewa ƙawar Zalihan ce. A falon ƙasa ya zauna ya kira lambar Anisa amma ta ƙi shiga. Ita dai Fatima tana ta haɗa masa kayan buɗe baki a ɗarare duk da abin na damunta a rai. Tun bayan tafiyarsa masallaci kuma ita ma take kiran lambar Anisa network ya hana shi wucewa. Tsaki ya ja ya ɗauki ruwa yana sha. Da wayo Fatima ta nufi ɓangaren Amatullah. Fitowar ta wanka kenan ita kuma ta shigo. Aisha kuma na zaune inda ta yi sallah tana karatun Alƙur'ani. "Antin yara mun ga Idi." "Kamar ya anti?" "Wallahi momi nake ta kira a waya ta ƙi shiga. Kuma abbansu ya fara faɗan rashin dawowarsu. Shi ma ya gwada wayarta ta ƙi shiga, na rasa me suka tsaya yi har dare haka." Amatullah ta ce, "Mun banu, Anty Anisa ta manta da yanda ma ya bar ta ne su je birthday ɗin nan. Bara ni ma na gwada kiranta to." Amatullah ma ta kira ta ƙi shiga ta ce, "Bara na kira Zalihatu." "Yawwa, ni wallahi tunanin nan ma bai zo min ba. Yau duk na ruɗe, kira ta mu ji." Maganar Fatima ta maƙale saboda sallama da Amatullah ta yi alamun Zaliha ta ɗaga. Bayan sun gaisa ta yi mata happy birthday ɗin Hafsa ɗin da ba ta haƙurin rashin zuwanta sannan ta ce, "Su Anty Anisa fa ba su taho ba ne?" "Yanzu suka taho Anty Ama, wallahi Hanifa ce yarinyar Anty Mariya ta ɗauki su Ummita da Siddiƙa. Wai suka tafi gidan ƙawarta, can ƙasan layinmu, gashi ta bar wayarta a gida. Mun rasa yadda za a kira ta ta dawo da su kuma babu wanda ya san gidan. Allah ya sa yaya bai yi faɗa ba, Allah ya sa yaya bai yi faɗa ba dai." "A'a bai yi ba, tunda dai sun taho shikenan, Allah ya kawo su lafiya." "Eh sun taho, ya Shehu ma ne ya rako saboda yaran sun mata yawa gashi ba motar gida ba." "Wallahi kuwa shikenan, a gaida mun Hafsa, sai na zo cin kek." Dariya Zaliha dai ta yanke wayar ta faɗa ma Fatima duk yadda suka yi. Hamdala Fatima ta yi ta ce, "Allah ni tsoron ma fita nake yi. Ran abbansu a ɓace yake, shirya mu tafi tare." Ido Amatullah ta zaro waje. "Anty Fati, ke kina tsoron sa bare ni kuma? Kar ki damu, saka kaya ke dai, idan mu biyu ne ƙila ya sassauta." Aisha na jin su ta yi murmushi cike da sha'awar wannan family.
Ita kanta a ɗazun ta ga fuskar Fatima ta nuna rashin jin daɗin ganin uncle ya kawo su. Amma ga shi yanzu sun haɗu suna magance matsalar da ta shafi kishiyarsu. Rayuwarsu na burge ta. Doguwar riga ta saka kawai ta ɗan shafa powder ta saka turare suka fito. Yana zaune inda Fatima ta bar sa. Ya ɗago ya kalle su. Ransa a ɓace yake amma kwarjininsa ya shanye shi. Duk sai tsoro ya kama Amatullah. Ta laɓe bayan Fatima tana satar kallonsa. Kau da idonsa ya daga kansu kawai a ɗarar Fatima ta ce ko za ka yi wanka tun daga su nan tahowa. Wata harara ya jefe ta da shi wadda ta saka ta kame bakinta ta maida kanta ƙasa. Hakan ya kuma ba ma Amatullah tsoro. Dama uncle ya iya fushi haka? Lallai ta kuma yarda baya son abin da zai taɓa 'ya'yan nan nasa. Tunaninta ya katse saboda shigowar yara da gudu. Daga Amatullah har Fatima ajiyar zuciya suka sauke, kowa ya furta alhamdulillah a hankali. Dukansu jikin abbansu suka faɗa suna masa oyoyo. Abin mamaki sai Amatullah ta ga ya ware yana musu dariya. Anisa ta shigo a ɗan tsorace don tunda ta ga motarsa a harabar gidan jikinta sai ya sanyi ƙalau. Su Amatullah duk suka yi mata barka da dawowa, ta amsa tana nuna musu uncle da ido. Da hannu Fatima ta mata alamar ita dai ta yi shiru. Barka da gida ta masa, ya amsa kamar bata masa komai ba. Ita ma ta san ba zai ce mata komai ba a gaban su Ama. Sai ya keɓe daga shi sai ita ne za ta ga ɓacin ransa. Shehu ya shigo ɗauke da Abubakar, zama ya gaida yayansu da su Fatima. Kamar babu komai suka ɗan taɓa hira sannan ya musu sallama ya tafi. Shi ma sallar isha'i suka fito da yaran. Bai dai sha ruwa ba sai bayan isha'i da ya dawo ya yi wanka. A wajen shan ruwan ma bai nemi kowaccensu ba har ma mai girkin kanta tare da yaransa suka ci, daga nan ya zauna sauraron shirmensu. Anisa ta san tana da laifi shi yasa ta ƙi fitowa. Amatullah kan firarsu suke sha da Aisha hankali kwance. Ta san ba ita ce da miji ba. Abinci ma yana tafiya sallah dama ta ɗebo musu. Fatima kam zamanta ta yi ita ma ta share sa. Sauraron surutun yaran kawai yake yi amma hankalinsa na kan matan nasa. Ya saba koyaushe in dai yana a gida to duk suna gefensa. Yau kuma ya lura sun ma haɗe masa kai sun bar shi shi da yaransa. Wayarsa da ke ringin ta dawo da shi hayyacinsa, Innani ya gani a jiki, da mamaki ya ɗaga. Dan sai ya haɗa watanni bata kira shi ba, in ba shi ne ya kira ta ba. A ladabce ya gaishe ta ta amsa tamkar yadda ta saba, ta ɗora da faɗin ya yaran? Lafiya lau suke Innani, ya baba? Ya yi barci. Yaya baba ya yi barci? Aisha ce bata dawo ba, shi ne abin ya dame ni. Na ce bara na neme ka don na kira wayarta ba ta zuwa. Ki yi haƙuri Innani, wallahi na je ɗaukar Khadija sai ta biyo mu. Akan idan na sha ruwa zan zo gidan sai na maido ta. To kuma sai na iske Anisa ba su dawo daga gidan Shehu ba, hankalina ya tafi can. Amma yanzu zan maido ta. Alhamdulillah. Dama ni damuwa ta kar wani abu ya samar min yarinya, amma tunda tana nan shi kenan, dama kun bari sai da safe kawai. Tunda dare ya yi har 9 fa. Yaushe kuka zo, yaushe ka koma? Ni fa bana son yawan daren nan. To shi kenan, Allah ya kai mu goben, a gaida Gwaggo. Za ta ji, ta faɗa tana yanke wayar. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya miƙe ya nufi ɓangaren Amatullah. Tun kan ya shiga ma ya fara jiyo dariyarsu. Ya shiga falon da sallama. Fim ya iske suna kallo. Da sauri Aisha ta ce sorry uncle, na taso ka gama? A'a, Innani ta ce ki kwana a nan amma ki kira ta. Dan ta ta kiran ki wayar ta ki shiga. To uncle. Bedroom ɗin Ama ya shige, hakan ya sa ta miƙewa dole ta bi bayansa. Ta iske shi a bakin gado zaune. Ɗan nesa da shi ta zauna, ya kalli ta fuska babu walwala. Saboda ‘yar uwarku ta yi min laifi kuka haɗe kai kuna fushi da ni? Ama ta ɗan zaro ido waje. Uncle fushi kuma? I mana, ba ga shi kun bar ni ni da yarana ba, kowacce ta dawo ɗakinta. Ni dai uncle wallahi ba haka ba ne ba. Kawai dai ganin kar na bar Aisha ne ita kaɗai, amma ka yi haƙuri. Bai ce komai ba ya miƙe ya fice, yaran ya ce masu je su kwanta gobe akwai school. Duk suka amsa da to, samansa ya haye shi ma. Shigowar Siddiƙa da Saifuddin ya saka Anisa tambayar su ina abbansu. Saifuddin ya ce Mommy ya tafi ɗakinsa, Umma fa ita ma tana ɗakinta. Saka su dai suka kwanta, ta ma Abubakar shirin barci. Sannan ta ɗan kuma fesa turare ta fito. Ɓangaren Fatima ta je, ita ma iske ta ta yi tana ma yara shirin barci. Umman yara, alfarma na zo nema. Don Allah bara na je na ba ma abbansu haƙuri. Na san laifinmu ya jawo mu.
Na san lattinmu ya jawo min laifi. Hakan ya yi, dama yanzun zan je na ce ko za ki je ki ba su haƙuri. Na ga mu duka ukun haushinmu yake ji. Ya tasa yaransa gaba ya share kowaccenmu. Ku yi haƙuri, na san ni na ja muku. Wallahi ki bar ma zargin kanki. Kin san halinsa dai akan yara, ki je dai na ji sun ce ya tafi ɓangarensa. Ok, ina zuwa. A bedroom ta same sa yana shirin barci, sallamar ta kawai ya amsa ya ci gaba da abin da yake yi. A bakin gadon ta zauna har ya kammala sannan ta ce, "Dear." Mhm. Ya ce ba tare da ya kalle ta ba. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, na san na maka laifi tunda na saɓa lokacin da ka ce mu dawo. Wallahi Hanifa ce ta ɗauki su Ummita suka fita. Gashi ta bar wayarta kuma babu wanda ya san gidan." Kallon ta yayi cike da takaici, amma shi ne kika gagara kira na ki sanar min? Inda na san ba ku taho ba, ai zan biya na ɗauko ku kamar yadda na kai ku. Saboda tsabar kin raina ni shine baki yi hakan ba ko? Shiru dai tana kallon sa, ta ma rasa ta ina za ta fara ne, don ta kula ya kai maƙura a ɓacin rai. Matsawa ta yi kusa da shi sosai, ta marairaice murya tamkar mai kuka. "Don Allah ka yi haƙuri dear, wallahi ba raini ba ne, na ga ka yi azumi ne, kar mu shiga haƙƙinka. Ka yafe min, hakan ba zai sake faruwa ba wallahi. Kuma ni kaɗai na maka laifin banda ƴan uwana. Banda su amma kuka haɗe min kai. Ba haka ba ne wallahi dear. Maybe su baka fahimce su ba ne, ka yi haƙuri to." Tausayi ta bashi yanda ya ga duk ta damu har da guntun hawayenta. Shi kenan na haƙura, ki kiyaye gaba. Kar ki kuma min irin haka. In har hakan ta kuma faruwa, ki kira ni ki sanar min. Me amfanin wayar? Dan baki taɓa min haka ba kuma ya sa na haƙura. Cikin farin ciki ta rungume shi tana godiya, sai kuma ta sake shi da sauri ta ce, "Sorry." Murmushi kawai yayi ya ɗaga mata kai, ta kuma masa godiya ta fita. Gani yadda ta fito ya tabbatar wa Fatima komai ya daidaita, don haka ta shiga ita ma. Dama ta san mijinsu yana da saurin sauka a fushi in har za ka nuna masa nadamarka. Sai kuma ta ɗan jawo shi kar Anisa ta gama rurrungume mata miji tana nan. Abin dariya masu sauraro. Ita ma dai sai da ya mata ƙorafin sun haɗe masa kai. Haƙuri ta bashi ta ci gaba da tattalin mijinta, shi ma kuma ya ba da kai bori ya hau. Amatullah kam tun fitarsa ta bi shi da kallo, a fili ta ce, "Allah ya huci zuciyarka uncle." Daga nan ta fito suka ci gaba da hirarsu da Aisha, duk da lamarin uncle ɗin na caccakar mata rai haka ta danne. Washe gari da safe Amatullah ta ga ɗan sauƙi kamar ya sauka. Hakan ne ya sa ta saki jikinta kaɗan. Amma jiya da damuwar fushin uncle ta kwana. Tsaf ya lura da yadda take yi a gabansa. Share ta yi don ta ba shi dariya. Ko da suka gama breakfast ba ta yarda sun jira shi a kan su fita tare ba. Da wuri ta ce su tafi ita da Aisha. Lokacin da ya fito ma sun daɗe da tafiya. Allah ya so ta ma ranar Anisa ce za ta karɓi girkin. Haka rayuwar gidan take tafiyar musu cikin kwanciyar hankali da annashuwa. Idan kuma wani damuwar ya gifta a fuskance ta a yadda ta zo. Wata safiyar Laraba kuma Nazifa ta tashi da naƙuda. Uncle mijinta ya fara kira, don haka ya tafi a rikice daga kasuwa. Nazifa ta sha wahalar haihuwar nan kafin Allah ya sauke ta kuma, don har ma sun fara shirin mata CS. Ta samu ɗanta namiji ƙato mai kama da babansa. A ranar daga makaranta Amatullah suka wuce ita da Aisha, a can suka iske su Fatima ita da Anisa. Sun ga santin baby kuwa Amatullah har da kuka ta yi a ɓoye da addu'ar ita ma Allah ya bata. Uncle ya zo kusan 5 p.m. ya ɗauke su don kar yara su dawo Islamiyya ba sa nan. Kallo ɗaya ya yi ma Ama ya ji a jikinsa ta yi kuka, don ita ko yaya ta yi kuka sai manyan idanunta sun nuna. Bai tambaye ta ba suka tafi. Dama ranar girkinta ne, don haka ta zauna a gaba. Anisa da Fatima suna baya, Mama da Abubakar ma suna gaba wajen Amatullah. Tausayinta ya kuma kama uncle ɗin ganin yadda take ta da Abubakar da Mama. Ko ma saka baki a hirarsu ba ta yi saboda yaran gaba ɗaya sun ɗauke hankalinta. Suna zuwa gida mai napep ɗin da ke kai yara school yana isowa, ya ɗauko su daga Islamiyya. Tare suka shiga cikin gidan. Da daddare bayan sun gama cin abinci da ‘yar hira ya ce yaran su je su yi shirin barci su kwanta. Kafin ya shige ya je ya ma Anisa sai da safe ya masu Saifuddin addu'a kamar yadda ya saba ya fito. Ita ma Fatima ya shiga yi ma yaran addu'a. Amatullah ta gama tsaftace jikinta da baje kowane lungu da saƙo na jikinta da ƙamshi. Duk a sanyaye take yin komai. Dan rashin haihuwar nan nata na damunta, musamman yau da ta ga bebin Nazifa ma.
A sanyaye ta shigo bedroom ɗin nashi, har ya ma kwanta don ya gaji da jiranta. Hannu ya miƙa mata alamar ta zo gare shi, ganin ta tsaya a bakin ƙofar, idonta har ya cika da ƙwalla. Ta taka a hankali zuwa gaban gadon, ya kamo hannunta ya jawo ta ta faɗo jikinsa. Rungume ta yi sosai, a cikin kunnenta ya ce, "My heartbeat, my heartbeat, my heartbeat, wa ya taɓa min ke ne?" Ai tamkar ya zuga ta sai ta rushe masa da kuka kawai. Dama ya san za a rina, don tun ɗazun ba ta da walwala ko da ana hira ma. Bai hana ta ba, ya bar ta ta yi kukan sosai yana shafa bayanta a hankali alamar lallashi. Sai da ta yi sosai sannan ya ɗago kanta ya manne bakinsa kan nata kawai. Ya fara mata lallashin da za ta fi gamsuwa da shi. Sai da hankalinsa ya dawo jikinsa sannan ya shiga mata kalamai masu sanyi da ratsa ɓargo. Haba my best, faɗa min matsalarki please, ni ne uncle, ni ne baba, ni ne Ammi, ni ne miji kuma, kin ji? Kanta ta ɗaga masa murya a raunane ta ce, "Uncle, maganar haihuwar nan ba ta damun ka ne?" Shiru ya idan ya rasa me ma zai ce mata, zuwa can ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Khadija. Insha Allahu ba kya tare da kowace matsala. Amma ranar Monday ki shirya sai mu ga doctor mana." "Uncle, ina jin tsoro wallahi, ina jin tsoron kar a ce ba zan taɓa haihuwa ba." Da sauri ya rufe bakinta, "Insha Allahu za ki haihu, sai na ga jinin brother ɗina da nawa cakuɗe a waje ɗaya da izinin Allah my best. Ki ɗauka komai akwai lokacinsa. Wata rana sai labari, ki kuma sani ko na kika ma sani ko na yi ajiya a wannan watan?" Ya magana cikin tsokana yana shafa shafaffen cikinta. Kanta ta kuma cusawa a ƙirjinsa tana ‘yar dariya. Ya yi dariyar shi ma yana sumbatar sumarta da faɗin, "Ko ke fa? Amma da ana ta min rowar fara'ar nan da ke yalwata farin cikina da annashuwata." Kuma ƙanƙame su tai tana faɗin, "Kai uncle, Allah kuwa my bee." Ranar Asabar ɗin weekend ɗin Abulkairi ya shiga layin yara masu zana jarabawar fita daga primary. Shi ma zai wuce secondary insha Allahu a wannan year ɗin. Yaron ya girma, kamanninsa da uncle suna kuma fitowa sosai. Haka ma Sahib, shi ma yaron ya yi girma. Dan da kaɗan ma Abulkairi zai fi shi tsawo, ya ma fi Abulkairi wayo. A ranar Monday ɗin kuwa Amatullah ta zabga ma uncle wayo don kar su je asibiti, don ita fa tsoro take ji ta je a ce akwai matsala. Duk da ya gano ta haka ya ƙyale ta, dama shi ma ɗin baya son a je asibitin. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka, yau fari gobe tsumma, yau daɗi gobe haƙuri. An sha sunan yaron Nazifa Suleiman, su Amatullah kam ana ta karatu. Duk da tana da damuwa a zuciyarta, ba ta bar hakan ya zama silar raunanar karatunta ba. Kullum Faiza da Aisha cikin kwantar mata da hankali suke da nuna mata mahimmancin haƙuri da yarda da ƙaddara. Haka ma ɓangaren danginta su kawu Hafizu, ko da yaushe suka yi waya yakan ƙara kwantar mata da hankali. Shi kansa uncle ɗin duk abin da zai kwantar da hankalinta da kauda mata damuwar rashin haihuwar yana yi. Ganin yadda duk suka damu sai ita kuma ta fara rage nuna tata damuwar. Ta ma ɗauke tunaninta daga wajen gaba ɗaya. Ta duƙufa gaya ma Allah kukanta da yawan azumi, sadaka da dai sauransu. To ama Allah dai ya sa mu dace. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.